Sashin labarai da al'amuran yau da kullum na gidan rediyon Freedom muryar jama'a ke gabatar da Inda Ranka. A cikin shirin namu na yanzu, za mu kawo muku ci gaban rahoton wani sarkin yaƙi da ya buɗe wuta a gidan biki a Kano bayan wani kiɗa da aka saka wanda ya fusata shi. Shi ma wani magidanci wai cewa ya matarsa ta kai shi bango bayan da ta ƙona masa kayan sawa, inda shi ma ya ɗebo fetur ɗin babur ɗinsa ya kuma banka mata wuta. Almajirai huɗu sun kwanta dama bayan da suka ci wani abincin sadaka da ake zargin gurɓatacce ne. Su ko wasu 'yan bindiga sun kai farmaki ne wani ƙauye tare da kashe mutane, daga bisani kuma suka ja sallar Juma'a a garin. Shin ko mai sauraro ya san gidauniyar jihar Kano? Wani asusu ne da wasu dattijai suka tara miliyoyin kuɗi tun shekaru da suka gabata. Sai dai ziyarar da filin Inda Ranka ya kai kan kadarorin wannan gidauniya ya zama wani abin zubar da hawaye. Wasu daga cikin kunshin labaran da muka yi muku tanadi kenan a cikin shirin Inda Ranka na wannan lokaci, ku dakace mu. Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Nasir Salisu Zango ke muku lale marhabin. Sannan da sake saduwa a cikin shirin Inda Ranka wanda masu salon magana kan ce ka sha kallo. Kwanci tashi ba wuya a gurin Allah, sai dai mu yi fatan Ubangiji ya sa mu gama lafiya. Domin yau shekaru 40 kenan cif cif wasu attajirai a Kano suka taru a filin sukuwa da ake wa lakabi da race course tare da yin karo-karo na miliyoyin kuɗi da zimmar samar da wani ginshiƙi da zai taimaki jihar Kano. Haka aka yi ta tattara kuɗaɗe, inda gudunmuwa ta farko mafi tsoka ta fito daga attajiri Karimi marigayi Alhaji Amin Ɗantata, Allah ya gafarta masa, wanda ya bayar da naira miliyan 10 ta wancan lokaci, sai kuma marigayi Khadimul Islam Alhaji Isiyaka Rabiu, Allah ya gafarta masa, da ya bayar da naira miliyan 3 nan take. Sai kuma marigayi Alhaji Garba Edi Inuwa wanda ya bayar da naira miliyan 2, Allah ya gafarta masa. Sai ga Shash Brothers da suka bayar da tallafin kadarar asibiti mai kimar naira miliyan 1.5, kamar yadda jaridar Triumph ta wancan lokaci ta rawaito. An samu gudunmawa da alƙawura daga mutane daban-daban wanda ya kai an tattara kimanin naira miliyan 150 ta wancan lokaci. Wannan shine adadi mafi yawa da aka fara tarawa a wata gidauniya a tarihin Kano a wancan lokaci. Idan hali ya yi, za mu sake ɗauko muku sunayen sauran mutane da suka bayar da tallafi a wancan lokaci. Ko ba komai, a yi musu addu'a. Tun wancan lokaci aka samar da wasu kadarori da waɗannan kuɗaɗe, ciki har da makarantar 'yan mata da ta 'yan maza mai suna Kano Foundation. Ga kuma katafariyar sakatariya da aka gina wannan gidauniya domin tafikar da ayyukanta da sauran kadarori. Sai dai kash, na san dukkanin waɗannan magabata da suka yi wannan hidima ba za su so ganin halin da gidauniyar da suka assasa ke ciki ba a yanzu. Makaranta dai babu labarinta domin tana can a bebeji, babu ruhi sai dai gangar jiki da kuma ɗan abin da ba a rasa ba. Ita kuwa sakatariyar da aka gina tun wancan lokaci a yanzu dai kusan a ce ta zama kufai, domin idan ka shiga sai ka ce wani gidan fatale ne. Domin komai ya lalace, wani abu da ke zaman abin mamaki shine an rasa ma wai yaya ake tafiyar da wannan gidauniya. Shin waɗannan bayan Allah da suka yi ƙoƙari suka daki jikinsu da ɗanyen kara domin samar da tsarin ci gaban bayan Allah a Kano, ya za su ji idan suka yi arba da yadda aka mayar da wannan ƙoƙari nasu? Wannan rahoto dai so mun taɓi ne domin filin Inda Ranka ya ziyarci sakatariyar gidauniyar da ke kan titin zuwa Jami'ar Bayero kusa da Sankara Motors. Kuma duk abin babu daɗi, wai mahaukaci ya ci kashi. Za mu saki hotunansu a shafukanmu na social media. To shin wai menene ya jefa wannan muhimmiyar gidauniya cikin yanayin tausayi da ni'yasu? Me yasa ake gani kamar ruhin wannan gidauniya ya tafi sai gangar jiki kawai? Duk waɗannan tambayoyi ne da ya kamata na jiyo amsoshinsu daga bakin darakta janar na gidauniyar, wato Malam Bello Umar Gwangwazo. Kuma na kira shi, sai dai ya ce mu bashi lokaci domin sai ya nemo izini daga shugabannin hukumar gudanarwa ta gidauniya. Kuma mun bashi lokacin, Allah ya kai mu. To amma kafin lokacin tattaunawa da DG, na tuntuɓi shugaban makarantar sakandaren gidauniyar ta farko, Malama Asma'u Yahaya, wace yanzu ita ce ke da mallakin makarantar Excel College da ke nan Kano. Ga kuma kaɗan daga abin da muka tattauna da ita.
To lallai an kafa gidauniya da kyakkyawan nufi da kuma tsari na ingantaccen tsari wanda an kafa wannan makarantu saboda su fitar da Ɗalibai waɗanda suke sun goge a harkar ilimi na kowane fanni da kuma halayya mai kyau wadda za ta zama abin alfahari. Su waɗannan makarantu suka zama zakaran gwajin dafi na tarbiyya da kuma ilimi ingantacce. Waɗannan yara an ɗebo kuma a lokacin daga kowace local government ta yanzu Kano da Jigawa, yanda kowace local government ta zama tana da presentation na ɗalibanta a cikin wannan makaranta.
To a kasance da mu a shirye-shiryenmu na gaba domin jin ci gaban wannan lamari na yadda ruwa ya daki babban zakara kuma ake yi masa tayin ɗan tsako. To wannan kenan. To daga batun halin abin tausayi da gidauniyar jihar Kano ke ciki kuma sai wani abin takaici da shi ma dai ya faru a nan Kano, can a unguwar Tudun Yola kwanar Bajallaɓe, inda wani fusataccen matashi mai kuɗi a hannu ya gaji da kiɗan DJ na gidan biki da aka ce ana yi a layi, ya kuma fito da bindigarsa samfurin double barrel ya saki wuta akan 'yan biki. Nan take kuma ya raunata mutane huɗu, guda kuma ya cika asibiti kamar yadda al'ummar unguwar suka tabbatar mana. Mutanen da ya sun shaida mana cewar sunan wannan matashin mai kuɗi Kabiru, sun kuma ƙara da cewar ana tsaka da biki ne sai muhawara ta ɓarke a tsakanin 'yan biki. Waɗannan na cewar a sauya sauti daga Ali Jita a koma Gwanja, yayin da wasu ke cewar a'a a tsaya a gama jajigewa da waƙar jita ta uwar gida mai capacity. Alabashi a dawo a tumfaye da kiɗan war ta Gwanja. To amma ana tsaka da wannan yanayi ne sai aka ce gogon naka ya fito da bindigarsa zungureriya, kuma da zuwa a cewar su sai kuwa ya saki kunamar bindigar kai ka ce a Tora Bora ne ko kuma Kandahar na ƙasar Afghanistan. Nan dai kowa ya watse, shine aka samu masu tsautsayi guda huɗu waɗanda suka jikkata, guda kuma ya ce gagarin kunan, kamar yadda Jamilu Sani da suka kai waɗanda abin ya shafa asibiti ya bayyana mana.
Abin da ya faru, akwai ɗan abokina, aminina, muna zaune, na ce ya zo ya so mana rufaida. Daga nan mahaifinsa ya ce to taho mana da sabulu. So mun ga ya jima bai zo ba, kwatsam sai gashi ya dawo mana ya ce mana cikin shi na ciwo, an halbe shi da bindiga. Muka ce to ya aka yi? Muka bincika, sun biyo hanya ne ta inda ake DJ, wata 'yar hayaniya ta faru tsakanin su masu dijan, sai shi ainihin wani maƙwabci nan wanda ake kira da Rabi'u ya fito da bindiga ya kama halbi, wanda ya yi halbi mutum huɗu, ciki har da namu mai suna Umar Rabilu wanda ya harbe shi a ciki.
A ina harbe shi? Yanzu yana ina?
Yanzu yana asibiti yana samun kulawar likitoci.
Yanzu haka dai akwai wani yaro da ya zo wucewa alburushi ya same shi a ciki, har ma mahaifinsa mai suna Rabilu Musa ya bayyana mana yadda suka yi ta kai kawo zuwa asibiti.
A ranar Asabar ɗin har wajen ƙarfe 2 da wani abu likitoci suna kan shi. To amma dai alhamdulillah sun yi aikin kuma muna sa ran insha Allahu za a yi nasara. Amma dai ya fasa mai hanji guri shida, sun yi ɗinki a hanji guri shida.
To yanzu me kake buƙata?
Su abin da muke buƙata, tunda musamman kaga abubuwa suna hannun hukuma, tunda 'yan sanda sun san da abin. Muna roƙon su 'yan sanda da dukkanin waƴannan abin ya shafa su tsaya tsayin daka da gaske wajen ganin sun yi duk abin da doka ta tanadar akan haka. Saboda hakan shine zai magance aukuwar wani abun nan gaba.
Sheikh Adda'u Musa shine wakilin limamin unguwa ya bayyana mana yadda suka shiga cikin garari bayan jin tashin bindiga a yankin, lamarin da ya ce ya jefa su cikin ruɗani.
Lokacin da shi wannan yaro ya zo yana riƙe da cikinsa, bayan sun tafi da shi asibiti na ce zan bi su, kuma na fito don in bi su sai na ga taron mutane. Sai na ji ana magana harbin, na ce to a nan matsala ta samu kenan. Tunda lokacin da ya zo ya ce an harbe shi ba za mu tambaye su a ina ba ne tunda su ake a ciciransa. To a wannan lokacin muna tsaye a nan sai aka ce ai wanda ya harba ma ga gidansa. Na ce to mu je a nuna min gidansa. Aka nuna min gidansa. Muka tafi da yara suna cewa za su ƙona gida. Na ce a'a ba za su ƙona gida ba. Muka haƙurƙurtar da yara. Daga baya sai ga shi ya ɓullo daga nan kusa da gidan. Yanzu abin da muke da buƙata shine a duba a fitar mana da haƙƙin da ya dace akan wannan zalunci da aka yi mana.
Ga labarin da muka samu dai wannan matashin mai kuɗi yana hannun 'yan sanda, don haka ne ma muka tuntuɓi kakakin rundunar 'yan sandan jihar Kano CSP Abdullahi Haruna Kiyawa, wanda ya ce zai mana bayani a nan gaba. Masauraro wannan ma a nan za mu yi masa waƙafi mai ruwa, za mu tashi turkensa a shirinmu na gaba. To a yayin da goga ya buɗe wuta a tudun Yola da ke Kano, can kuwa daga Sokoto 'yan fashin daji ne su ma suka buɗe tasu wutar a wani ƙauye na jihar ta Sokoto. Bayan nan kuma suka yada zango suka sallaci sallar Juma'a a garin, kamar yadda za ku ji daga bakin wakiliyarmu Mufida Kabiru Mai Nasara.
'Yan bindiga sun kashe wasu mutane biyu tare da jagorantar sallar Juma'a a babban masallacin Izala da ke ƙaramar hukumar Tambuwal a jihar Sokoto. Jaridar Aminiya ta rawaito cewa wani mazaunin ƙauyen ya ce maharan sun shiga garin da misalin ƙarfe 11 na safe, inda suka kwashe kusan sa'o'i 7 suna kai hare-hare ba tare da fuskantar turjiya ba. Sun tilastawa mazauna garin zama a gidajensu yayin da suke shiga gida-gida suna satar shanu. A lokacin sallar Juma'a, 'yan bindigar sun nufi masallacin suka yi kiran sallah tare da jagorantar sallar. Bayan kammala sallar kuma sun shiga shaguna da kaiwa masu POS hari, inda suka kwashe kuɗaɗe har na miliyoyin naira, ciki har da sama da naira miliyan 6 daga hannun wani mai POS. Shaidan ya ce maharan sun kashe Mai Jega, Sarkin Baka da Umar, sannan kuma suka kwashe sama da shanu 500. Ya ce sun sake dawowa washegari suka ƙara kwashe wasu shanu, lamarin da ya sa mazauna yankin ke neman hukumomi su ƙara tsaurara matakan tsaro.
Lalle fa, wai ƙarfin hali ɓarawo da sallama. To daga Sokoton kuma bari mu dawo Kano, mu kuma leƙa kotun shari'ar Musulunci mai lamba 1 ƙarƙashin alƙali Shamsuddin, inda wata mata ta yi ƙarar dangin mijinta da kishiyarta bisa yadda suka lakaɗa mata duka, wai suna zargin mai yaci. Wakilin Aminu Abdu Baka Noma yana da cikakken bayanin.
Tun da fara dai matar mai suna Sadiya ta garzaya kotun shari'ar Musulunci da ke Ƙofar Kudu ƙarƙashin jagorancin alƙali Shamsuddin Ado Abdullahi Unguwar Gini, kuma ta yi ƙara ta kai tsaye inda ta bayyana kotu cewar ta yi ƙarar 'yan uwan mijinta wato Sha'arani da Abdullahi da kuma Kamalu, sai kuma kishiyarta wato Firdausi, kuma ta bayyana kotu cewar kishiyarta tana mata turaren barkono har ma tana zargin wai ta maiya ce, hakan yasa suke hayaniya. 'Yan uwan mijin nata ake zargin sun lakaɗa mata duka, har ma ake zargin Sha'arani ya cire mata mayafi, kuma na zargin sun lakaɗa mata dukan ne a gaban 'yan uwanta wato Ruƙayya. Kotu ta wayi Sha'arani inda ya ce wannan bata faɗa ba gaskiya ba ne, rikici ne ya haɗa su, shi kuma a matsayinsa ɗan uwan mijinta ya zo gidan domin ya raba su. Kuma asali ma ita ce ta gayyato 'yan uwanta domin su ci zarafin kishiyar tata. Da ƙarshe kotu ta ɗage zaman zuwa ranar 21 ga watan 10 na wannan shekarar domin wanda ake tuhuma na uku wato Kamalu ya bayyana a gaban kotu a wannan ranar. A wani labarin kuma daga kotun majistare mai lamba 8 ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Hadiza Abdulrahman, kotun ce ta ci gaba da shari'ar nan wadda ake zargin wasu mutane da haɗin baki domin aikata laifi da raba maganin ido mara inganci a unguwar Fanshekara. Mai gabatar da ƙara shaida kotu cewar laifukan da ake zargin su ya saba sashen 97 da 187 da kuma 188 na kundin Penal Code. Lawan da ake tuhuma ya riƙi kotu ta ba da belin su, kotu kuma ta amince bisa sharɗin mai unguwa da kuma shugaban yankin tare da ambatan naira 500,000. Lawan gwamnati ya riƙi kotu ta amince ta ba lauyan gwamnati damar faɗaɗa bincike domin jiran shawarin gwamnati. Kotu kuma ta sanya ranar 16 ga watan 9 na wannan shekarar domin ci gaba shari'ar. Tun da fari dai ana zargin Simon Banda da Matthew na Allah da Samaila Musa da Mark Mark da Phillips Peter da kuma Ishaya Dudu da amfani da wani maganin ido suna sa mutane idanunsu a unguwar Shekara.
To an gaishe ka Baka Noma, gashi damuna ta faɗi. Masauraro, shirin Inda Ranka kuke saurara daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. To madalla. To nan kuma ana kiran ɗalibai ko iyayensu da suke son ‘'ya'yansu su koyi yadda ake sarrafa kwamfuta da ma sabbin fasahohi na zamani. To fa ga dama ta musamman da ta samu daga Sharifi Computer Technology da ke number 3 Shai Plaza a Gadon Ƙaya. A Sharifi Computer Technology za ka koya tare da samun shaidar certificate a Information Technology, wanda a ƙarƙashinsa akwai darussa irin su Computer Appreciation, Keyboard Skills, Microsoft Office Package, Basic Networking, Introduction to AI da kuma amfani da AI tools. Haka kuma akwai azuzuwan yara na musamman domin yara su fara koyon kwamfuta da fasahar zamani tun daga tushe. A hanzarta zuwa Sharifi Computer Technology domin sayan fom da yin rajista. Don neman ƙarin bayani, ku kira su a 08069514901. Sharifi Computer Technology su ne na ɗaya a fannin fasahar zamani. To a nan kuma almajirai huɗu na tsangayar Malam Ilyas mai tsangaya da ke Kadage a Sharifai, ƙaramar hukumar Ungwaggo ta jihar Kano, sun rasu bayan cin abincin da ake zargin gurɓatacce ne. Arewa Update ta rawaito cewa wannan na cikin sanarwar da shugaban ƙungiyar Tsangaya Media Network ta ƙasa a ran Masani Musa Nuhu ya fitar. Sanarwar ta ce almajiran sun rasu ne a asibitin Malam Aminu Kano a daren Lahadi 16 ga watan Agusta na shekarar da muke ciki bayan sun ci abincin da ake zargin ya gurɓata. Sanarwar ta ƙara da cewa An gudanar da jana'izar almajiran bayan samun umarni daga dagaci da baturen 'yan sanda a yankin. Can kuwa daga jihar Kogi, takaddama ce ta shiga tsakanin miji da mata, inda matar ta ƙone kayan sawar mijin nata, shi kuma ya tafi ya ɗebo fetur daga tankin babur ɗinsa, ya watsa mata ya kuma bunka mata wuta. Kamar yadda za ku ji daga bakin wakiliyarmu Halima Galadima.
A cewar jami'ar hulɗa da jama'a ta rundunar 'yan sandan jihar, ASP Afusat Saliu, ta bayyana cewa wadda abin ya rutsa da ita ta samu raunuka kuma tana karɓar magani a asibitin Honey Gold da ke Felele. Binciken farko da 'yan sanda suka gudanar ya nuna cewa mata da mijin sun samu saɓani ne a tun farko, wanda hakan ya sa Ms. Irawo ta ƙona wasu tufafin mijin nata. Rikicin ya fara tsamari ne yayin da wanda ake zargin ya yi wa matarsa barazana, inda ya ɗebo fetur daga cikin babur ɗinsa ya zuba mata ya kuma cinna mata wuta. A cikin bayanan da ya ba 'yan sanda, wanda ake zargin ya amsa laifin ƙona matar tasa.
To Allah ya kiyaye. To kafin mu sallame, ga takardar neman taimako ta wani bawan Allah matashi mai suna Sunusi Sharif Musbahu, wanda ya gamu da lalurar ciwon koda. Yanzu haka mahukunta na neman dala 13,000 bisa aiki da za a yi masa a canza masa wata kodar a wani asibiti da ke ƙasar Indiya. Wannan bawan Allah ya ce ƙarfinsu ya ƙare, don haka suke roƙon ku bayan Allah a taimaka musu da wannan kuɗi ko da ko ta hanyar karo-karo ne. Sai kuma takardar neman taimako ta wata baiwar Allah da ta shigo da ‘yarta jaririya, ta ce mahukuntan asibitin idanu na Makka ne za su yi mata aiki. Gashi kuma ba ta da hali, yarinya kuma marainiya ce. Ana neman naira 450,000 domin wannan aiki. Ta ce ba ta da hali, don haka suke roƙon ku bayin Allah a taimaka a ceci rayuwarsu, da fatan bayin Allah za ku taimaka. Duka duka kuma abin da ya sauwaka kenan cikin shirin Inda Ranka na wannan lokaci. A madadin jagoran shirin a yanzu Yusuf Bala Abdallah, sai kuma dukkanin abokan aiki Aminu Abdu Baka Noma da Abdulrahman Ado Baba da suka sarrafa na'ura don sada ni da ku. Nasir Salisu Zango da na gabatar nake muku sallama bisalam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.